Kowa suka ɗauko ya kamata su sani akwai mutane irinmu da ba 'yan siyasa ba, ba kuma 'yan jam'iyyar APC ba. Ba ma APC, ba ma jam'iyyar siyasa. Amma muna kallon mutuncin Kashim, muna kallon shi a wani abu wanda ko ba komai za ka ɗan sauƙaƙa, domin kana ganin mutum ne wanda sanda ya yi gwamnan Borno daga 2011 zuwa 2019 cikin fa bala'i yayi, cikin artabi yayi, bai huta ba gaba ɗaya. To duk wanda za su ɗauko irin munanan da yawa waɗanda kowa suka ɗauko, ka rasa ma wanda za ka ɗauko sai Ganduje. Saboda Allah, ai gwamma ka dawo da Anini ko ka dawo da wani wanda suka wuce a criminal da baya ka ce ka bashi. Akwai mutum yanzu wanda ya kai Ganduje bakin jini saboda Allah da zaka ɗauko ka ce wai ka aje Kashim ka ɗauke shi? Akwai wani karin magana da wasu ake suna cewa wai jaɓa sabaki a bar miki dole. To irin su abin nan kenan, ya yake da suna, irin su Ganduje kenan. A duk inda suka sa ba wanda zai sa wani baki a ciki. Wallahi duk wanda suka ɗauko sun ƙara ma kansu bakin jini ne, balle irin su Ganduje a ciki. Sun ƙara lalata kansu, sun ƙara su wargaza kansu, ba kuma abin da za a samu na nasara. Ni dai iri na yanzu a waɗannan gwamnonin da suke Najeriya kaf, wallahi in dai ba gwamnan Kaduna aka ɗauka ba saboda mutuncin da ke tsakaninmu, wallahi in ba shi aka ɗauka ba, ko Anwar gashi can ko Yahaya ko Al'amin aka ɗauka, wallahi mu dai ba za mu yi mu gwamnatin nan addu'a na nasara ba, ba za mu goyi bayan ta ta kowace fuska ba, ko wasu Anwar aka ɗauka. Gwamma ma a tafi a hakan, tunda dai an fara da shi su ƙarasa da shi. In ko ba za su yi ba to shikenan. Dama mu muna neman Allah ya kawo dalilin da za a yi mana canji wanda yake mafi alheri daga gurin Allah. Amma wallahi ka taɓa mu, to wallahi za ka ji mu. Za mu yi magana a kanka don ba ma shakka ka ko kaɗan. Irin abin da ya faru yanzu tsakanin Iran da abin da ya faru tsakanin Isra'ila, to haka zai faru tsakanin mu da kai. Dan in kai ka taɓa mu, kai ne shaidani kenan. Mu mu tsokane ka ba. To ai mu in dai ba falle da unadiya sanada zabaniya zai mana ba, to ba na ba da zai ba mu tsoro akai. In an kama man daure mu sai ni. Ni yanzu ka daure ni, duk abin da nake ɗawainiya na gidan nan da ya hada Anwar su ya ɗaukan shi. Sun san inda kasuwancin da nake, sun san yadda nake nema, sun san abin da ake, za a riƙe gidan kuma za a zauna lafiya. Ni kuma ina can ina zikiri na, ina halwata. Ko ya ko mun ɗaurin da kamun da igiya ko da sarƙa, ai baki na dai yana nan ko? In ma ka rufe mun baki, a zuciyata zan yi karatu daga ciki. Duk yadda kamun zai zama to albarka ne a gurin mu. Amma wallahi kana taɓa mu to zaka ji mu. In dai ka taɓa mu zaka ji mu. Ba ma shakka wani abin nan. In kana son mu zauna lafiya to ka kiyaye kanka, amma kana taɓa mu, yawma nabtishul badashatul kubra inna mun take muna. Yawwa. Allah ya ce ran da za mu yi damƙa, babbar damƙa, haƙiƙa mu masu iya damƙa ne, in ji Allah. To mu haka za mu maka. Yanzu Kainji Dam, kowa ya san Malam Yahaya Dikko ya gina ta, yayan su Umar Dikko. Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama. Shi ya gina ta. Ya yi ƙoƙarin abubuwa daban-daban. A ginin ma da ya mata, ya yi mataki biyar ne. To ya yi mataki na ɗaya, ya yi na biyu, ya na uku, da cewa bayan shekara 20 za a yi mataki na huɗu, bayan shekara 40 za a yi mataki na biyar. Haka ya hana kanshi sukuni. Lokacin ana kiranta Electricity Company of Nigeria, ECN. Shi ya kirkiro NEPA ma ya sa mata sunan NEPA. Shi Malam Yahaya Dikko injiniya ne ai, injiniya Yahaya Dikko. Wai baka sa ma Kainji sunan Malam Yahaya Dikko ba, duk ƙoƙarin da yayi da tsaya wanda ya akan sai ya ga ta ci gaba, ta yi aiki, ta yi kaza, ba irin kuɗaɗen da ba a bashi akan matakin ya rage. So da in an da an kai wannan matakin da ci gaban da Najeriya ta yi a wuta yanzu, da ba magana ɗauke wuta ko wani abu. Ya ƙi, ya ce ya tsaya sai ya yi abin da ya kamata, sai ya je kwana 20 a gurin bai ja ga iyalin shi ba, yana injiniya. Ya yi wannan aka gama, wai baka samu Kainji sunan shi ba, wai ka zo ba kunya ba tsoron Allah, wai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Hydro Station. Wannan wani irin rashin hankali ne. To sai su canza ma Abuja suna, ita ma sai su sa mata suna yanzu Asiwaju Federal Republic of Asiwaju, ko kuma sun canza ma Najeriya suna, su sa mata suna Federal Republic of Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ba kunya ba tsoron Allah. Ai wannan ya kamata su san cewa wannan abin da suka ɗauko ba nasara ba ce a gare su, ba nasara ba ne, abin kunya ne. Suna tozarta kansa a idon duniya, suna kunyata kansa, abin da baka yi ba ka zo kana cewa ka yi.